Assalamu alaikum warahmatullahi yan barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne yau, kamar da kuke gani, na kawo mana wasu application ne guda uku masu matukar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa a cikin ya mallake su a wayarsa, saboda suna da matukar muhimmanci, sannan za su amfane mu. Da haka ba ta da bata lokaci ba, mu je mu fara wannan bidiyon namu. Amma kafin mu fara bidiyon, kamar da kuka sani, duka application ɗin da muke bayanin su, idan mutum ya shiga ƙasa gun description ya danna nan, zai ga link ɗin su, ga su nan guda uku a jere, ko kuma idan mutum ya danna gun comment na farko, shi ma zai ga link ɗin su. Duk wanda dai mutum ya gani a nan zai shiga, zai download na application ɗin. Da haka ba ta da bata lokaci ba, je mu gansu. Application na farko da zamu yi bayani a wannan bidiyon application ne wanda kowa zai ji daɗin sanin sa a duniya. Da yawa daga cikin ku wasu suna buƙatar sa saboda su yi amfani da shi, wasu daga cikin ku kuma su watakila sun same shi. Wani application shi ake cewa Kanto. Amfanin wani application din shine zai maye wajen ka a lokacin da ba za ka iya amfani da wayarka ba. Misali, yanzu kana tuƙi ko kuma ka ajiye wayarka a caji ko wani abu makamancin haka, to duk wanda ya kira ka zai iya mar bayanin cewa baka kusa da wayarka, ko kuma wanda ya turo ma message zai faɗa ma. Sannan hatta application irin su WhatsApp, su Facebook, su Instagram, duk zaka iya saita application din yana ba wa mutane amsa cewa a'a, wane yana nan ko kuma wane baya nan. Sannan abin da zai ƙara burge ka da application din, idan baka so ka yi wa kowa reply, zaka iya cewa zaka iya waran mutanen da kake ganin suna da muhimmanci, in dai suka kira ka ya kamata a ce sun san me yake faruwa. Misali, yanzu kamar mahaifinka ko mahaifiyarka, kar su kira ka su ji baka ɗauka ba, suna da muhimmanci a wajenka, ko oganka a wajen aiki. To don haka zaka iya saitawa ka wari lambobin mutanen da kake ganin muhimmancin su, ka ce kawai wannan application din ya faɗa musu cewa baka kusa in dai suka kira ka ko suka turo ma sako. Sannan a WhatsApp, irin manyan abokanka da sauran abubuwa makamantan haka, su ma zaka iya bada amsa irin wannan. Kawai dai application din zai ma da abin da kake so. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda ake amfani da wannan application din.
Bayan kun yi downloading application din ya buɗe, wannan ita ce fuskar farko da zai buɗe. Zai na faɗa muku abin da zai na ɗaya, zai ce zai na maida muku duk sakonnin da ba kwa so, don haka za ku kunna haka. Sannan na biyu zai nuna muku yana amsa kira. Sannan na uku zai nuna muku cewa yana reply ga kowane kala application. Sannan a na wajen zai nuna muku cewa nan ne wajen kunna shi idan kuna so. Aka kai tsaye bayan ya dan gama nuna muku abubuwa, sai ku zo ku danna alamar OK anan. To dan haka anan kai tsaye mutum zai zo ya kunna shi haka. Yanzu kamar yadda kuke gani yayi alamar yellow, na kunna application din. Zan zo nan danna OK. Anan zai faɗa mu wani sako nake so, don haka zan danna haka sai in yi editing din saƙon da nake so. Kai tsaye zan zo in goge haka. Misali, in ga dama zan rubuta bana kusa da wayar. Kamar yadda kuke gani, wannan saƙon ya ishe ni kawai. To don haka bayan na danna kawai sai in danna OK kamar yadda kuke gani haka, kawai sai in yi save. Bayan na yi save, yanzu ga sako na ya hau. Zan iya danna nan in kunna saƙon message, zan ba shi dama haka, zan ba shi dama. To babba abin da zai burge ka, yanzu haka zai maida wa duk wani mutumi da ya turo mun sako, kai tsaye zai maida ma. Da zan zo in danna nan, zai kai ni contact ɗin wayata haka. Da haka zai bani dama ya ce iya sabon lambobi wanda ban yi saving ba kawai zai na maidawa. Idan yanzu kawai sabuwar lamba kawai nake so yana maidawa sako, kawai zan danna nan, shikenan. Idan ko ba sabuwar lamba ba, so nake in waru wasu mutane da suke da matukar muhimmanci wanda ba na so su yi missing din kirana ko kuma su kira ni ba same ni ba, sai in zaɓe su kamar ɗaya, biyu, uku, huɗu, kamar mahaifi, mahaifiya, da wani da wa da ƙani da sauran yan uwa dai. To mutum zai iya sa su. To kamar haka shi ma kira da haka ne, in mutum ya zo ya danna zai iya zaɓen lambobin da yake so. Shi ma kuma application haka ne. Yanzu da zan zo in danna haka, zai bani dama a nan danna, da haka zai bani dinnan application din wayata ne kamar yadda kuke ganin su, ga su nan. To don haka zan zaɓi wani application nake so, WhatsApp nake so, Instagram nake so. Da haka zan bashi damammaki. Bayan na bashi damammaki, zai kai ni zan zaɓi duk application din da nake so, sai in danna application din. To don haka duk saƙon da aka turo min application din bana kusa, kawai zai min reply. Sannan anan zai zo yana ajiye min duk history din saƙon da ya maida min. Misali, wane ya kira ni ya tura masa sako kaza. Sannan advanced setting anan zai bani sako cewa in zaɓi me nake so. Misali, zan iya ce ma duk minti 15 to ya maida mutum sako. Misali, yanzu da mutum zai kira ka kamar sau biyu, sau uku a jere, to ba zai yi duk kira ya ta tura masa sako ba, sai ka ce duk minti 15 ya tura. Ma'ana yanzu da mutum zai ma kira 10 a tare, to application din ba zai tura masa sako 10 a tare ba, a'a, ɗaya zai tura mar kawai ya sanar da shi baka kusa. Amma in kana so zaka iya sa shi no time out, ta yadda kawai duk kira kana yin missing ya maida, duk message kana yin missing ya maida. To kamar haka. To don haka amma dai mutum ya dan bashi minti 30, awa 1, awa 2, ya danganta yadda ranka yake. Sannan a nan wajen kamar yadda kuka gani, in ku duba za ku ga akwai gun setting da waye na application din da sauran abubuwa. To don haka anan mutum zai iya amfani da application din.
Application na biyu shine application din da ake cewa Computer Launcher. Wani application zai taimaka wa mutane sosai sosai wajen su dan fara wayar da kansu akan kwamfuta. Duk da yanzu na san an zo zamanin da cewa babu wani dan adam watakila wanda bai mallaki kwamfuta ba, amma da yawa zaka ga sun mallaki kwamfuta, amma lokacin da suka mallake ta ba san komai akan ta ba. To amfanin wannan launcher din, za ta maida ma wayarka kamar kwamfuta, ta yadda lokaci bayan lokaci zaka na ganin Masu kwamfuta ya suke amfani da kaza, nan me amfanin sa, in an shiga nan ya ake kaza. Wannan launcher ɗin za ta maida ma wayarka kamar kwamfuta. Ma'ana zaka koyi kwamfuta ta hanya mai sauƙi, ta yadda ko da Allah ya sa ka sai kwamfuta a gaba, irin abubuwan nan ba su baka wahala ba, sannan koyon su ba zai baka wahala ba. Sannan kuma amfanin ta a wayar mutum, misali yanzu idan ina so in nuna ma wani abu a kwamfuta, kamar ka ce min ya ake tura waƙa a kwamfuta ko ya ake tura bidiyo a kwamfuta, kawai idan ba kwamfuta a tattare da kai, watakila tana gida baka iya ba, kawai zaka mai da wayar ka kalar kwamfuta. Ni kuma sai in ce ma in ka shiga nan, sai ka shiga nan, sai ka shiga nan, sai ka ga na kawai ma kwamfuta ta wayarka kuma cikin sauƙi. Da haka yadda ake amfani da wannan launcher, mu je mu ga yadda ake.
Kamar yadda kuke gani, hanya amfani da ita ba wahala. Kuna downloading ɗinta, za ku danna ta, kuna danna ta, kai tsaye za ta maida muku wayar ku kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kai tsaye wayata ta koma kamar kwamfuta. In ko ga dama, hatta fuskar kwamfuta ta Windows duk za ta kawo muku, amma ni na fi so ta bar mun asalin na wayata. Yanzu kamar yadda za ku gani, da zan danna nan, za ku ga duk abubuwan kwamfuta ga su nan a nan. Sannan na danna nan, za ku ga ga su nan duk wayata. Yanda kwamfuta take abin ta, kai tsaye haka ta maida wayata. Wannan launcher ita ce best launcher ta amfani da kwamfuta kamar yadda kuke gani. Sannan da zan zo in danna nan, za ku ga kun ga yadda komai yake bayyana. Haka komai zai bayyana. Windows 10 na asali, ba ma Windows 7 ba. Duk abin da kuke gani a Windows 10 ko kuma masu waya suke amfani da shi, duk wanda yake amfani da waya kwamfuta a cikin ku, kai tsaye ya san baki ɗaya haka tsarin yake. Sannan da za ku zo nan, misali mutum ya danna this PC, za ku ga gashi nan kamar yadda kuke gani, yadda dai kuka saba ganin kwamfuta da komai da komai a nan, kamar yadda kuke gani haka za ku gani. To duka abubuwan da kuka sani ana yi a kwamfuta da waye, wannan za ta ba ku damar ku yi cikin sauƙi. Gashi nan duk abin da kuke so za ku gani, duk abin da kuka duba, kun ga kalanda irin ta kwamfuta da waye da waye. To wannan ne zai taimaka muku sosai mutum ya koya muku, hatta irin abin da ya shafi irin su recycle bin, su user, su waye, duk kada na zai kawo ma yanda ranka yake so.
Application na uku kuma na ƙarshe shine application ɗin da zai matuƙar burge ku, shine Instagram Lite. Kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin kamfanonuwan application gabaki ɗayansu suna yin Lite na application ɗinsu. Menene amfanin Lite a wajen mu? Amfanin Lite shine zai ba mu damar mu yi amfani da application ɗin asali amma ta hanya mai daɗi. Saboda da yawa daga cikin mu za ku ga irin wayoyin su 2 gig RAM ne, 1 gig RAM, irin wayoyi ne dai irin na matasa haka, ba wai wayoyi ne manya irin na dubunnan ɗaruruwa da waye ba. To zaka ga suna da matsala wajen RAM. Yanzu misali kamar WhatsApp, kana fara chatting da shi sai ga ya kai megabyte 100, wayar ka sai ta fara tsayawa. Facebook ma haka, megabyte 60, 70, saboda abubuwa a cikin sa. To da haka shi yasa kamfanonuwa suke yi Lite. Amfanin Lite, ba zai ba wa wayar ka nauyi ba, zai na yi da sauri, sannan kuma baya cin data da yawa, wanda wannan abin yana damun mutanen mu sosai. To ɗaya daga cikin manyan application ɗin da suke cin data su ne Instagram, saboda ana kallon bidiyo da story da waye. To yanzu sun zo da Lite. Lite ɗin su yana da matuƙar daɗi, yana da matuƙar kyau, zai baka damar ka kalli bidiyo cikin sauƙi da waye. Ku jarraba shi, za ku ji daɗin yadda ake amfani da shi ta hanyar ganin hotuna cikin sauƙi, bidiyoyi, IGTV su buɗe, komai da kuka sani, komai a cikinsa yana yi cikin sauƙi, bacin data waya. Kawai sai kun gwada shi, za ku ji daɗin amfani da Instagram Lite. Wayannan su ne application ɗinmu guda uku. Idan sun burge ku, kada ku manta like da share da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon. A nan nake ce muku assalamu alaikum.